Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin karatu. Wani mafarkin yana karatu, idan Ƙur'ani ne yake karantawa ko wani abu daga cikin Ƙur'ani, wannan samun alheri ne mai yawa da kuma samun nasara a kan maƙiya. Kuma za a sami biyan buƙata ga abin da mutum yake nema. Idan kuma littafin boko ne mutum ya ga yana karantawa, Turanci ko kuwa Hausa, to wannan samun riba ne mai yawa a cikin sha'anin aikin da mutum yake yi. Amma karanta haruffan ABCD da kuma zana su a ƙasa, wannan duk yana nuna cewa mutum zai shiga halin fatara na ɗan lokaci kaɗan, daga baya ya washe ya sami abin hannunsa. Allah ne masani, Allah ya sa mu dace. Amin.